Masu kallon mu, ga dai nan tsakanin shagon Bagon Manca shine mai jawula da shi da shagon Ebola. Wannan dambe an yi shi ya kai sau biyar, amma an bige shagon Ebola har sau biyu. Amma dai yanzu gashi nan sun koma wannan dambe, gashi nan ana yin sa. Ko zai rama? Zai alama zai rama, amma kuma ina ya miƙe dai gashi nan. Na'am, Alai Abba, ina gajiya? Wallahi kuma ga tana akan YouTube sosai. Eh.
Wannan nan bare shi da ɗan lokaci ko siriri, ɗan lokaci ko siriri, ɗan lokaci ga siriri.
Abba. Okay. Okay, to shine yanzu mun ce shine zai je Ladi a gurin mawaki ko? Sa Abba Benga. To, a ga dai nan kamar yadda kuke kallo, shagon Shaktima dai shine mai jiki, wato ba shine babban. Shi kuma yaron kai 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 kai. Billahi lazina ma yake duka, amma ina. La ilaha illallah. Wala ga nan nama yake ci dai kawai duka yake. To, masu kallon mu dai kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, ga fansa nan mana na kwalabe ya ba wa Ramadan, wato wanda ya masa yau da gobe a wannan gida da kuke kallo. Yau dai gashi nan bayan hajar Ramadan a yau muna Lahadi, gashi nan yi Manin Kwalabe ya ba shi fansa. To, la ilaha illallah, billahi lazi da alama fa. To. To, ga nan dai Ramadan ya fara gudu, wallahi. To, billahi lazi yayi rawa, wallahi Manu Kwalabe yayi rawa. Wallahi Ramadan ya samu na Manu Kwalabe, billahi lazi ga nan. Manu, ah! Manu ya dawo wallahi. La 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 la, ga nan yana kuma wanko ta. Billahi lazi. Manu Kwalabe. To, wallahi dai wannan dambe da abin dariya yake. Ya koma, wallahi ya koma kujera. To, labari ya ce a sha ruwa, a sha ruwa a dawo. To, Masu kallon mu, ga dai damben nan an za a koma kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci, Ramadan da shida ma na Kwalabe. Wallahi ga dai damben nan an koma a wannan lokaci, gashi nan. Ga dai damben nan ma na Kwalabe, wato yau Ramadan yau da gobe, kuma gashi nan dai la ilaha illallah, wallahi ya karka bashi, ka gani, la ilaha illallah, wallahi ga nan dai rawa yake ta yi fa, wallahi ya samu Manu. Ramadan ya rama kisa ɗaya, saura ɗaya, ya bige Manu na Kwalabe. A to. To, a Ramadan da ya rama kisa ɗaya, saura ɗaya kenan a gurin Manu na Kwalabe. To, Manu ma dai ga yan 500 500 nan suna zuba, an masa liƙi sosai, shi ma ya sami yan 500 a wannan lokaci. Gashi nan dai a masoya Gurmaɗa shi ma sun zo sun masa liƙi sosai. To masu kallon mu, ga damben nan tsakanin Bagon Shagon 'Yan Sanda da Ɗan Sama'ila na Shagon Alabo. To, wallahi Ɗan Sama'ila dai ya karɓi damban Bagon Shagon 'Yan Sanda da Ɗan Sama'ila. Wallahi Ɗan Sama'ila dai a wato dai girman dambansa ya ɗan girmi na Bagon Shagon 'Yan Sanda za mu ce, amma dai ya karɓi damban, ya ce zai yi. Ga dai damban nan. To ga nan dai coach ɗin kudu ya ce a bari a gama kewayawa da wanda ya kisa sannan a ci gaba da damban. Ko me ya hango ba mu sani ba. To ga nan an gama kewayawa dai, gashi nan billahi lazi Bagon 'Yan Sanda ya fara mun Ɗan Sama'ila dai da duka, Ɗan Sama'ila kuma gashi nan Ɗan Sama'ila yana kaiwa shi ma. Wallahi ga nan ya fara kaucewa dai Ɗan Sama'ilan Shagon Alabo kamar yadda kuke kallo da shi da Bagon Shagon 'Yan Sanda. Wallahi an fara damban. Gashi nan Ɗan Sama'ila a wato ya fa gane, kuma ina ji dai don man Bagon Shagon 'Yan Sanda. La ilaha illallah, Bagon Shagon 'Yan Sanda ya bige Ɗan Sama'ila kuma ya ɗaga shi da kansa kamar yadda kuke kallo a wannan lokaci dai. Ta. To, Ɗan Sama'ila dai an bige shi, amma na ga ya ƙi tafiya dai, ko ƙafafuwan ne suke tsami, to amma dai ya miƙe na gani normal, gashi nan. To masu kallo, ga dai nan tsakanin Autan Ɗan Bunza da shi da wato Yalo Ɗan Suru. Yalo Ɗan Surun ba ma Shagon Yalon ba. Ga dai damban nan. To. Ga Yalo Ɗan Surun nan fa, wato da alama fa yana so zai rama wa Gurmaɗa abin da aka yi musu a wannan lokaci. Saboda haka ga dai damban nan. Musbahu Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe, wallahi. Gashi nan Shagon Yalo. La ilaha illallah. Billahi lazi ya rabkawa Autan Ɗan Bunza hannu, amma kuma ya ƙi ƙarawa ya tsaya. Autan Ɗan Bunza gashi nan shi ma.
Ga dai damben nan. Wallahi ga damben nan. To ga dai lambar nan an dawo turmin kusan ƙarshe, turmi na biyu kenan kamar yadda kuke kallo. A Yalo ɗan Suru da Autan ɗan Bunza. Yalo ɗan Suru dai shine mai wando wato jeans, dogon wando, Autan ɗan Bunza shine mai gajeren wando kamar yadda kuke kallo. Musu ba Kano YouTube ke kawo muku wannan dambe a jihar Kano. Ga dai damben nan.
A ɗauka, a ɗauka.
To masu kallo dai kamar yadda kuke kallo, shagon Yalo ɗan Suru, Jan Biro shi da Abba Lungu wato Abba shagon Roge shine mai hula aka daga ɓangaren Jamus kamar yadda kuke kallo. Shi kuma Jan Biro wato daga ɓangaren Guramada, shagon Yalo ɗan Suru shine mai wando ruwan toka kamar yadda kuke kallo, ashkala kenan. To ga dai damban nan wallahi za mu gani dai zai zama gatan Guramada a yau ko kuma abin zai zama wannan. Gashi nan dai.
Muna godiya da irin haɗin kan da ake bamu. Yawa jamaci kan jamu turu uban watan da canza tara ko sha kulki la ilaha illallah.
To shagon Yalo fa billahi ina zaka? A shagon Yalo fa ya fara kai naushi guda ɗaya mai kyau kamar yadda kuke kallo. To.
Ga damban na an take Abban Lungu, shagon Yalo ɗan Zuru. Ina jin ka shi ma ƙarfe ne maci karafuna ana dadewa ana gumurzu. La ilaha illallah. Baba Ado ruwa kan gizo mai gaggawa da Abubakar, barka da wuni. Ga damban nan, la ilaha illallah. Alƙur'an kowa ya ji kowa nura.
Abba Lalata Gwani dai ya karɓi damban, amma na san za a ci dariya ne kawai. To ga dai damban nan Abba Lalata Gwani da shi da Shagon Yalo Dan Suru. Wallahi ga damban nan. Abba Lalata Gwani ya zo ya daga Shagon Yalo Dan Suru kisa ɗaya. Ya ce akwai kisa a kansa, to amma dai wannan damban wahala ke gare shi. Saboda dai wannan damban Abba ga ƙarfi amma ga ɗaukar duka bai haɗuwa da wuri. To, ga nan ba Shagon Yalo akulin Abba yake ta ci. To, wannan dambe dai akwai abin dariya, mu mun san wahala ce a ciki. To, Abba ya fara, Abba. Abba ya fara shan duka amma ya fara kira Abba. Abba, kuma da tsakiya kai. Abba. To ga dai makaɗi nan yana Abba ya shiga mugunyan noma. To. Yau dai Abba duka yake sha amma